الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranan Litinin a wannan majalisi mai albarka, Majalisut Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa, Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami al-Sheikh al-Allama al-Hafiz al-Muhaddith Muhammad bin Isma'il al-Bukhari rahimahullah. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Wannan shine darasi na 20 daidai insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A wancan sati mun tsaya akan shafi na 167. Insha Allah yau za mu tashi kan mas'ala ta as-sabi' ashara. Mas'ala ta 17 dangane da uluwullahi subhanahu wa ta'ala. Ɗaukakan Allah Maɗaukakin sarki akan cewa yana sama da kowa. Allah ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai, ya raba mu da son zuciya. Na'am. Malam ya ce asabi ashara, na 17. Ikhbaruhu sallallahu alaihi wa sallama annahu, wato ainihin, taraddada baina Musa wa baina Allah. Labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, dawowansa, kai kawo da ya dinga yi tsakanin Annabi Musa da Allah a tafiyansa Isra'i da Mi'raji. Wa yaqulu lahu Musa, Annabi Musa yakan gaya masa lokacin da manzon Allah ya zo ya karɓo sallah, ya zo sai tarar da Annabi Musa, sai ya ce masa: "Irji ila rabbika fasalhu takhfif." Koma zuwa wajen Ubangijinka ka tambaye shi ya rangwanta maka, domin al'umarka idan an ɗaura su akan wannan da yiwuwar ba za su iya yi ba. To gashi yanzu wanda aka sassautan ma mutane da yawa kamar sallar na damun su. Haka ne? Da an ce 50 ne za a yi a wuni. To ya kake ji wanda bai iya kawo biyar yadda ya kamata ba, ya zai kare da 50? Ya zai kare da 50? Daga mana wannan leda ma saukar da shi. Ya zai kare da 50? So wannan kenan. Saboda haka fayarji ilaihi, sai ya koma zuwa ga Allah. Fayanzilu ila Musa, summa yanzilu ila Musa, sannan sai sake sauka zuwa wajen Annabi Musa. Yaka ce ya sauka, wanda ya gwada daga ina yake saukowa? Daga sama. Kaga ya tabbatar da Allah madaukakin sarki yana sama. Fa ya'muruhu birruju'i ilaihi subhana, sai ya sake masa umarni ya koma zuwa ga Allah a sake ragewa. Fa yas'adu ilaihi subhana, sai ya sake hawa wajen Allah. Kaga hawa wajen wa ake yi? Wajen Allah madaukakin sarki. Wanda yake tabbatar da Allah na ina? Yana sama.
Kuma ka samu da baka mamaki, ka san har 'yan ɗariƙa suna karanta wannan hadisi. Su ce ya hau ya sauko, kuma ayi a zo ana rigima da su bayan maulidi, kuma Allah baya sama. To wajen wa aka hau? Ka duba ko da huduba na masallatayyanmu na gargajiya a da, huduban ƙarshe da wa da Usman bin Fodiyo ya rubuta musu, alhamdulillahi alladhi bi izzatihi fawqa albariya. Waye fawqa albariya? Allah ne. Alhamdulillahi allazi bi izzatihi fawqa albariya. Ai ka je kauye yanzu ka dinga ji. An san in ka je wani ƙauyen har kristocin ƙauyen sun haddace, saboda duk juma'a shi ake yi. Huduban juma'a malam yana duba waƙa'i ne na al'umma, me ke faruwa, sai a magance abin da ya faru a satin, shine huduba. Amma huduba ba tilawa ba ne. Matsalan abin da ya faru a sati na al'umma shi ake magancewa a cikin huduba. Abin da ya dami mutane na addini sai a wayar musu da kai akai, shine ma'anar huduba. Ba na ba isa da sako ne. An gane? Don ka duba ko da a masallatayyan kalifai tsofi mutanenmu za ce alhamdulillahi alladhi bi izzatihi fawqa albariya. Alhamdulillahi alladhi, yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda alladhi bi izzatihi, da ikonsa ne da buwayarsa, fawqa albariya, albariya su ne halittu, yake sama da halittu. Kun gane? Ya gwada Allah yana ina? Yana sama. Hatta masallatayyan gargajiya ma sun tabbatar. Da ma ɗan ɗariƙa za a zo a yi rigima da shi akan annabi ya tafi Isra'i da Mi'raji har ya hau buraka, ko har suna waƙa ya mai buraka. Ga san da idan ana in ana yawon maulidi da an ɗan yi maulidi mai ɗan ƙanshin gaskiya kaɗan. Bid'a ce amma mai dama dama, bata kai irin iya shege ne yanzu ba. A yanzu kan ba bid'a ma, maulidin yanzu ba ma bid'a bace. Iya shege ne tsagwaranta da iskanci. Suna cewa ya mai buraka, mai son kashi ne ya dace sosai. To daga ka zo ka ce shi mai buraka shine waye? An haura da shi zuwa sama, kuma an zo ana musu da kai Allah baya sama. Babu warwaran kai a cikin wannan mala. Wallahi ya yan uwa, Allah madaukakin sarki na sama. An gane? Allah madaukakin sarki na sama. Allah ya datar da mu. Saboda haka shi yasa sama tafi dacewa da Allah, kuma a sama Allah madaukakin sarki ya cancanta dama a same shi. An gane wannan? Wannan kenan. Malam ya ce fa yas'adu ilaihi subhana, sai su hau zuwa wajen Allah, summa sai ya hau zuwa wajen Allah, summa yanzilu, sai ya sauko, min indihi ila Musa, daga wajen Allah zuwa wajen Musa, iddatan miraran, ya zo so da yawa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, kafin har aka rage sallan ta zama so nawa? So biyar. Kaga yana gwada yana hawa yana sauka. Allah yana ina? Yawa. Mu da yan dariƙa duka mun yarda da wannan hadisin, amma kuma zo ana rigima da su Allah baya sama. An zo su ce wai Allah baya sama, wai Allah na ko ina. Ana ya hauka ne wannan. Allah yana sama, ilimin sa na ko ina, shine daidai. Mas'ala ta 18, as-samin ashara. Malam ya ce ikhbaruhu ta'ala an nafsihi, ba da labari da Allah yake wa kansa, ya kashin kansan Allah ya zo yana ba da labarin kansa, wa ikhbaru rasulihi sallallahu alaihi wasallam anhu, da labarin da annabinsa yake bayarwa kansa, annal mu'minina yarawnahu iyanan, lalle mu'minai da su gan shi da idonsu, jaharatan a fili, ka ru'yati shamsi, kaman kallon rana, fi zahirati, a lokacin da ta fito fayau, misalin ƙarfe 1, ƙarfe 12, akwai wanda zaka ce masa dan kauce da hulan kangara na ne. Wal qamari, kaman yadda ake kallon wata lailatul badr tana daren 13, 14. To a ina suke? A ina ake kallon su? Daga ina ake kallon su? Eh mana tambayar da dai shine, daga ina ake kallon ranan? Daga ina ake kallon watan? Sama. To Allah ya buga misali akan da a gan shi kaman yadda ake kallon me? Rana da wata a sama. Kaga ya gwada ina shi? Shine magana. Mun gane yayi. Sai ya ce wallazi tafamuhu al-umam, Abinda gaba ɗaya al'umma suke fahimta, ala ikhtilafi lughatiha, akan sabanin yaran su, wa awhamiha, da rudun su, min hazihi ru'ya, akan wannan kallo, ru'yatul muqabala, kallo ne wanda yake na mene? Na gani ga ka cur da cur, wal muwajaha, da face to face, allati takunu bainar ra'i wal mar'i, wanda yake kasancewa tsakanin mai kallo da abin da ake kallo, fiha masafa mahduda, a tsakaninka da abin da kake kallo da wanda abin da kake kallon sa akwai tafiya mai nisan gaske, gairu mufritatin fil bu'di fa tamtani'u ar-ru'ya, duk da nisanta amma kuma bata hana ayi kallon ba. Wala fil qurbi fala tumkinu ar-ru'ya. Kazalika a kusa, idan da za ta kusanto wannan kallon, to zai kasance kallon kuma ba za ka iya ba. Dan da za kusanto da rana, ba ka saka kalle ta ba, ba zai yiwu ba. A idan ta fito irin ƙarfe 12 ma, in ka kalle ta, ai dole sai in ka ɗauke idanun kai ka jima kafin ka kalli abu da kyau. To ya kake ji inda babu mene, inda kusa da kai take? Malam ya ce la ta'qilu al-umam ghayra hada, fa imma an yarahu subhanahu min tahtihim ta'ala Allahu aw min khalfihim. To in dai haka ne kuwa ya kasance, malam ya ce idan dai haka ne rana ana kallanta daga nesa kuma a sama, ya ce to la ta'qilul umam ghayra hada. To haka ma mu al'umma gaba ɗayan su ba wanda hankalinsa yake tafiya kan cewa ba akan haka za a kalli Allah ba, cewa ba a sama da ga Allah ba. Wa imma an yarawhu subhanahu min tatihim, to zaka iya cewa ne za su kalli Allah ta kasan su? Wannan ya dace da hankali? A ce a Allah ta kasa za a kalle shi? Bai dace da hankali ba, gairu maqul wannan. Ta'ala Allah, ya ce Allah ya tsarkaka kan wannan, ya girmama. Aw min khalfihim, shin da ka ce za su kalli Allah ta bayan su ne? Zai dace da hankali? Ka ce ta baya za a ga Allah, ya dace da hankali? Aw min amamihim, ka ce za su ga Allah a gaban su, ya dace da hankali? Aw an aymanihim, zai zo da ta daman su, ya dace da hankali? Aw an shama'ili, aw an wato ainihin shama'ilihim, ko kuma ta ina, ta hagunsu, ya dace da hankali? Aw min fawqin, ko ta saman su. Yace wala budda man qasama min hadhihi al-aqsam in kanat ar-ru'ya haqqan. Yace dole ne fa duk wanda ya yadda da wannan kason cewa ba za a gan shi ta gefe ba, za a gan shi ta kasa ba, ba za a gan shi ta wato ainihin baya ba, to dole yadda sai dai ta sama, dole sai dai ta sama. In kanat ar-ru'ya haqqan, in dai kallon na gaskiya ne. Wa kulluha batilun siwa ru'yatihim min fawqihim. Duk wannan abun kallon da kake kallo duk bacacce ne idan dai ba kallo ta sama ba, shine wanda zai dace da hankali. Kadai ne dace da hankali. Kama fi hadisi Jabir alladhi fi al-Musnad wa ghairihi, kama yadda ya zo a hadisin Jabir wanda yake cikin Musnad, ya ce baina ahlul jannati fi na'imihim, lokacin da ne kasance yan aljanna suna cikin ni'imar su, iz sata'a lahum nurun, sai wani haske ya bullo musu, farafa'u ru'usahum, sai su daga kawunansu, fa idhal jabbaru qad ashrafa alaihim min fawqihim, sai gashi Allah ne mabuwayi ya bayyana musu a sama da su kuma a kusa da su. Wakala sai ce ya ahlal janna salamun alaikum, ya ku yan aljanna, abincin Allah ya tabbata gare ku. Ka gani? Sun makara qaulahu, sai ya karanta maganan faɗin Allah maɗaukaki, salamun qaulan min rabbir rahim. Eh, aminci ya tabbata ga maganan Ubangiji wanda yake wato ainihin mai rainon mutane kuma mai sadar da rahama zuwa ga mutane. Summa yatawara anhum, sa'an nan sai Allah madaukakin sarki ya nesa da su, wa tabqa rahmatuhu wa barakatuhu alaihim fi diyarihim, sai rahamarsa da albarkarsa sai kasance tare da su. Wala yatimmu inkarul fawqiyya illa bi inkarir ru'ya. Babu wanda zai isa yayi inkari akan Allah baya sama face sai inkarin ganin Allah. Duk wanda ya inkarin ganin Allah kuma ya kare ta Qur'ani, shi kafiri ne. Saboda wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Sadaka za a ga Allah ma ba a nan duniya ba, a nan duniya ba kai saka ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake yi. Ba a ganin Allah a nan duniya. An gane? Yasa Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Wannan kenan.
Bale ce wa lihadha tarada al-jahmiyya aslahum wa sarrafu bidhalika wa rakibu an-nafayaini ma'an. Yace saboda haka ne yan jahmiya suka mance da asalinsu, suka bayyana wani abu wanda yake sabanin asalinsu na bid'arsu. Wa rakibu annafayaini ma'an, sai suka hau korewa guda biyu. Wa saddaqa Ahlus sunna bil amrayni ma'an, Ahlus sunna suka gaskata abu biyu: Allah na sama kuma ana kallon sa. Su kuma suka kore Allah baya sama kuma ba za a gan shi ba. Wa aqarru bihi ma, suka tabbatar da wannan. Wa sara man asbata ar-ru'ya wa nafa uluwi rabb wa nafa uluwi rabb ala khalqihi wa istiwa'ihi ala arshihi muzabzaban baina dhalik. Saboda haka sai ya zamo duk wanda ya kora ganin Allah, ya tabbatar da wato ainihin daidaiton, duk wanda ya kora ganin Allah, an duk wasara man asbata ru'ya, duk wanda ya tabbatar da ganin Allah, wa nafa uluwur rabb, ya kora kuma daukakan Allah, ala khalqi, akan bayinsa, wasiwa'ihi, da daidaiton su, ala arshi, akan daidaiton Allah akan ala arshi, akan arshin sa, muzabzaban baina zalika. To dole ya zama muzabzabi da dan baina zalika, baya can la ilaha illa wa la ilaha haula. Saboda haka dole ka yadda Allah na sama kafin ka yadda da ga Allah. Amma yan bid'a dillalan sharri da su ce Allah baya sama, amma kuma ka sako nan in mutum yayi fana'i a addinin dariqa, to kuma zai ga Allah. To ta ina ya gan shi? Zai ce yayi tajalli, yayi tajalli. Allah ya sauke, Allah ka tsare mana imanin mu. Malai ya ce la ilaha illa wa la ilaha illa, haka zai wayi gari bayi can bayi nan. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah yana fada, yana cewa ya qaumi wallahi la azimi la qawlina alfun tadullu alaihi bal alfani. Yake cewa wallahi ya ku mutane, ina muku rantsuwa da Allah, maganan cewa Allah na sama, wallahi akwai maganganu dalilai sama da guda 1000, kai ya ce ma 2000, dalilai sama da 2000, aqlan wa naqlan ma asarihi alfitrati al'ula wa zawqi halawati al-imani. Yana cewa aqlan wa naqlan, a hankali da nassi, sannan kuma fidira na dan adam, halittar da Allah ya maka na tabbatar da wallahi Allah na sama. Ko mutum bai san Allah ba, in ya zo mutuwa yaya ake yi? Ya idanu sai ke to ko da kurma bai san Allah ba, baya magana, ka ƙyale shi, in ya tashi ma gwada maka cewa abin da yake da gaske ne, haka zai maka. Fitrar saka Allah yi. Yace kullun yadullu bi annahu subhana fawqa as-sama'i mubayanul akwani. Allah madaukakin sarki, duk wa'annan abubuwan suna bayani akan cewa Allah yana sama. Subhanahu fawqa as-sama'i, yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Wannan abu shi ke tantance shi tsakanin shi da sauran halittu gaba ɗaya. Allah yana sama. An gane wannan? Wannan kenan. Yace wa zakara fi nuniyya ziyada ala hadhihi anwa'i samaniya ashara ath-thamani asharata thamaniya anwa. Yace ya ambace ta a cikin nuniya, ya ƙara da wayannan guda bakwai, sai da suka zamto guda 18, nau'i daban-daban, dalilan da suke nuni akan Allah na sama. Wahiya wasfuhu ta'ala bizuhuri, siffanta Allah madaukakin sarki da bayyana, wasmu zahir, da kuma suna wanda yake mabayyani, wa wasfuhu bi annahu ta'ala, siffanta Allah da suna ya ɗaukaka. Wannan yana gwada ma a ina yake, a saman yake. Rafi'ud darajat, wanda yake ce shi yake daga daraja. Wa ijma'ir rusul, tattara manzanni da zai, wa ijma'i ahli ilmi, da ijma'in annabawa, da ijma'i na malamai mabuta ilimi da imani. Annahu law kana dhalika min an-naqa'isi, da ya kasance kasancewan Allah ba a sama yake ba naqasu ne, lanaza anhu kama naza anil walad was sahiba, da sun tsarkake Allah kaman yadda ya tsarkaka bayi da mata, bayi da da. Wa bi as'ilatil ilzamiyya tadullu ala butlan qawli an-nufat, saboda wannan tambaya wacce suka lizimta wa kansu, shi yasa maganan yan korewa Allah baya sama sai ta lalace. Dalilu siyaqatin nusus, da kuma nassosi da suka zo akan haka, wa bi nususil itiyan, da kuma nassin da ya zo da yake magana wato ainihin Allah zai zo, wal maji'i, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wa ji'a yawma izin bi jahannam, da sauransu. So wannan duk suna nuni akan wannan, suna nuni akan Allah madaukakin sarki zai zo kuma a sama yake. Saboda haka duk wannan dalilai dalilai ne masu ƙarfi akan haka. Allah ya datar da mu. Malaci fa hazi anwa, wayannan nau'uka min al-adilla as-sam'iyya, Suna cikin dalilai wanda suke naji al-muhkama, wanda suke na hukunci na kai tsaye. Iza basatta wato ainihin afradaha kanat alfu dalili, idan ka baza dalilan su ɗaɗɗaya da kaga kusan dalilai 1000 ne ala uluwin rabbi, akan wanda suke nuni akan Allah ya ɗaukaka, ala khalqi, akan bayinsa, wasiwa'ihi ala arshi, da daidaitansa akan al'arshi. Fataraka al-Jahmiyya dhalika kulluhu wa radduhu bil mutashabihi min qawlihi. Duk Jahamiya suka yi watsi da wannan, sai suka mai da shi waya babin mutashabi yake. Suka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wai suka kawo magana cewa ai Allah ya ce yana tare da ku a duk inda kuke. Wa raddahu za'imuhum almutaakhir bi qawlihi, shugaban su wanda ya zo daga baya baya sai ya kawo ya ce faɗin Allah qul huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake. Wa bi qawli laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir, cewa Allah laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ke kama da shi, baya kuma kama da kowa, huwa sami'u, shine mai ji, albasir, wanda yake mai gani. Sai kore da wannan. Summa raddu tilkal anwa kulluha mutashabiha, sai suka mai da duk waɗannan nau'ukan a matsayin wai ayoyi ne mutashabi. Fasallatul mutashabi ala al-muhkam, sai suka daura al-mutashabi akan muhkam, waradduhu bi, suka mai da shi cikin sa. Summa raddul muhkam mutashabihan, suka mai da al-muhkam ya koma mutashabi kuma. Fataratan yatajuna bihi ala al-batil, wani lokaci su kawo hujja da shi akan bata, fataratan yarfa'una bihi al-haqq, wani lokaci su tunkuda gaskiya da shi. Wa man lahu adna basira ya'lamu annahu wato ainihin la shay'a fi nususi azhar wala abyan dilala min madmun hadhihi nusus. Amma duk wanda yake da fahimta da hankali zai fahimci cewa babu wani nassi a fili da yake bayyana cewa Allah na sama irin nasosin nan ba. A amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Duk wanda yana nuni akan cewa Allah na sama da ku. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Duk wannan kace Allah ba sama yake ba, to wajen wa ake zuwa? Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu yarahu min ayatina. An gane duk wa'annan ar-rahmanu alal arshi stawa da sauransu. Sai ya ce babu shakka wannan duk mai hankali zai gane wannan. Fa idza kana mutashabiha, idan ya kasance wayannan ayoyi mutashabi ne, to fa shari'atu kulluha mutashabiha, to duk shari'a ba ta zama mutashabiha ba, a gane ta kenan, wanda ƙarya suke yi. Walaysa fiha shay'un muhkam, kuma babu wani abu wanda yake na hukunci wanda hukuncin sa yake fili kenan. Sai a ce a ta alula ma mutashabih ne. Indai haka ne, indai ba a gane Allah a sama yake ba, to ya kamata su ce alula ma mutashabih ne, sallah ma mutashabih ne da aka ce kai raka huɗu, ba za ka gane ba. Kaga an kuma irin alƙida mene Tijaniya, ba a gane komi. Yawa ya ce a falalan salatul fati kai baka isa ka gane ba, dai kawai kai abin da za ka yi. Muka ce mata shegiyar salati, sai su ce dan me? To kuma a cikin Alfatur Rabbani akwai shehun da yana salatul fati fa yarsa ta fado daga ina? Daga saman bene, wallahi aka rasa rayuwarta saboda yana nan ko motsa bai ba. Kaga sanadin salatul fati an yi rasa rai cikakke, yarinya aka ta mutu daga gidan sama ta fado ta fashe fas Allah hira. Yana zaune yana ta gulima ugulika gulika fati fati, yana ta fati fati, yana ta ugulika ugulika. To da taron ugulika ugulika da rai wane ne kan gaba? To shine haka ta zama masifa wannan salati zama masifa wa al'umma. Allah ya sawake. Wannan kenan. Malaci wala zama hadha alqawl, wannan maganan sun lizimce shi luzuman la mahida anhu, lizimtuwa wanda bashi da iyaka, an taraka nas biduniha khairan lahum min inzaliha ilaihim. Malai ya ce kai barin ma mutane akan wannan maganan shefi alkhairi akan saukar da su akai. Fa innaha awhamatuhum wa afhamatuhum ghayr almurad wa waqatuhum fi i'tiqad albatil. Domin maganan ta sanya su a cikin wahami, ta sanya su cikin fahimtar ba da abin da ba Allah shi yake nufi ba, sai ta jefa su a cikin mummunar aqida bacacce. Sadaka ka kula, malami dan bid'a, ka kula wajen ɗaukan karatu a wajensa, ka san me kake yi. Lokacin da ne fesa maka guba ba za ka sani ba. Yawa Allah ya sawake. Walam tubayyin lahum mal haqqu fi nafsihi, ta bayyana musu menene gaskiya ba a asalinsa. Bal ahilu fi ala ma yastakhrijunahu bi uqulihim wa afkarihim, sai suka karkace zuwa ga abin da kawai hankalinsu yake cire musu da tunaninsu, wa maqayisihim, da kuma abin da suke aunawa. Wa nasallallahu musbitul qawl.
Wato yani musbitul qulub, tabaraka wa ta'ala an yusbita qulubana ala dini. Malai ce muna roƙon Allah ya tabbatar da mu, wanda mai tabbatar da zuciya. Allah ka tabbatar da mu akan shiriyarka da addininka. Wa ma ba'asa bihi rasuluhu min al-huda wa dinil haqq, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shiriya da kuma addinin gaskiya. Wala yaziga qulubana ba'da idh hadana innahu qaribun mujib. Ya Allah, kar ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai makusanci ne mai karɓan addu'a. Saboda haka ya ƴan uwa, ƙwarai da gaske dole ne sai mun kula matuƙa sosai a babin aqida, sai mun fahimci Allah na sama, sai mun gane daukakan sa akan komi. An gane wannan? Wannan shine dalilan da malam ya kawo. Malam ya ce saniyan, mas'ala ta biyu, dilalatul ijma', dalilai masu ƙarfi da suke gwada malamai sun yi ijma'i da annaba sun yi ijma'i da malamai gaba ɗaya akan Allah na sama. Duk wani wanda ya bayyana a yau ya ga mana Allah baya sama, zindiki ne. Kaji kenan. Naqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ya naqalto ittifaq ahlul Islam, ittifaqi gaba ɗaya na musulmai, ala isbati uluwullahi ta'ala, akan daukakan Allah maɗaukaki, ala arshihi, akan al'arshinsa, wa fawqiyatihi, kuma yana sama da mutane. Yau in ka fito ka fita a cikin wannan ijma'in, to da kai shan maga kanka. In jahili ne kai, mu ilmantar da kai. In ka sani kuma, ka zama zindiki. Wa naqala hikayatul ijma' an sittatin min akabir ulama'il islam. Ya hikaito nan ijma'in a wajen malamai mutum shida daga cikin malaman musulunci. Mutum na farko, bal qala al-imam Abu Sa'id Usman bin Sa'id ad-Darimi, Imam ad-Darimi rahimahullah, ya ce thamma ijma'un, ay hunaka ijma'un, akwai ijma'i min al-awwalina, tun daga malaman farko da annabawan farko, wal akhirina, zuwa ga na ƙarshe, al'alimaini minhum wa jahilai, malamai al'alimina minhum wal jahilin, malamai daga cikinsu da jahilai, anna kulla wahidin mada, wato ainihin ghaira iza istaghasa billahi ta'ala aw da'ahu aw sa'alahu madda yadayhi wa basarahu ila sama, cewa dukkanin wani da ka gani a cikin mutane, idan ya tashi neman agaji a wajen Allah, aw da'ahu, ko ya tashi kiran Allah, aw sa'alahu, ko ya tashi roƙon Allah, madda yadayhi, yakan daga hannunsa, wa basarahu, da ganinsa, ila sama'i, zuwa sama. To mawa yake yi? Me yasa lokacin da ka tashi addu'a baka yi haka ba? Me yasa ka yi haka? Oh, wanda yana gwada menene? Allah kake roƙa da yake sama. Shi yasa ko da a hadisin da yake nuni akan cewa inda wani zai je ya sato kuɗin gwamnati ya zo ya rushe masallacin ku yana gyara muku, ba shi da lada. Shine hadisin mai mene? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai summa zakara rajul, annabi sai ya ambaci wani mutumi, yutilu safar, wanda ya ɗauko tsawon tafiya, ash'aza akbara, gashinsa a cikukuɗe ga ƙura, ya muddu yadaihi ila sama'i, ba ila al-ardi ba, ya muddu yadaihi ila sama'i, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Me yasa bai yi ya muddu yadaihi ila al-ardi yana ce ya rabbi, ya rabbi ba? Ina fatan kun gane. Sai ce ya muddu yadaihi ila sama'i, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Amma matsalar ɗaya shi ce, shine wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Yana roƙon Allah ya biya masa buƙata, amma kuma yana cin haramun. Kai ne ka je kana roƙon Allah ya biya maka buƙata, amma kuma hanyar neman ka na haramun ne. Wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da ke jikinsa haramun ne. In kana neman asalin bayani akan miyagun 'yan siyasa, barayin gwamnati na wannan lokacin, ka ɗauki hadisin nan.
Mutum ɗaya EFCC tana neman kusan tiriliyan nawa a hannunsa, amma saboda baka da lissafi sai ya zo ya gina maka masallaci, sai ya zo ya gina maka gidan marayu. Ka masa wa'azi ya ɗauki kuɗin ya mayar cikin asusun gwamnati. Wannan shine maganar Allah. Ya mayar asusun gwamnati. Kar ka kuskura ya gina maka makaranta da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya gina maka masallaci da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya baka wannan kuɗin ka dura a cikin ka. Hakkin al'umma ne, gwamnati tana zargin sa ya ɗebi kuɗin ya mayar asusun gwamnati. Ina fata an gane. Wato wa malbasu huwa haramun, tufafinsa haramun ne. Annabi ya ce wa guziya bil haram, ya ginu da haramun, ya ginu da haramun, an gina jikinsa da haramun. Sai annabi ya ce fa anna yustajaba lahu, ta yaya za a amsa masa? Ta yaya za a amsa masa? Wai ta yaya kake tsammanin mawaki zai gina masallaci Allah ya karɓi addu'ansa? Ta ina? Ta yaya kake tsammanin dan ƙwallo zai je ya nemo kuɗi ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake tsammanin dan fim, dan Kannywood, dan Bollywood, dan Hollywood ya je ya samo kuɗi ya zo ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake wannan mafarkin? Manzo Allah la yadiku anil hawa. Ta yaya kake tsammanin barawon dan siyasa, barawo EFCC tana neman sa ya sha da kyar, ya zo ya gina maka masallaci, kai zamanin zai samu lada? Kar ka yaudari kanka, ka ji tsoron Allah kawai. Ka masa nasiha ya ɗauki kuɗin ya mayar asusun gwamnati in kuɗin sata ne. Ba wani mawaki da zai je nemo kuɗin waƙa ya gina maka masallaci da shi kuma yayi tsammanin anna yustajaba lahu. Ta ina Allah zai amsa masa? Allah mai zarki ne, baya bukatan wani abu sai mai zarki. A daina yaudaran ku, a daina yaudaran ku, a ga muku gaskiya kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Ta yaya kai kake tsammani zaka je ka kana sai da taba, kana sai da ice, kana sai da moringa ta shaye-shaye, ka je ka ya rarumo wannan kuɗin, ka zo ka ce kana aikin addini da shi, kuma fa anna yustajaba lahu, ta ina Allah zai amsa maka? Allah na tsoron ka ne? Allah na tsoron ka ne? Allah baya tsoron ka. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda yake so yayi aikin da Allah zai karɓa, ka je ka nemo na halal, nemo halal. Ka je ka cuci mai gidanka, ka yi over estimate a kuɗin katako, ka yi over estimate a kuɗin rodi. In makanike ne kai, mota ko mashin ta ci 10,000, ka zo ka ce ta ci 30,000, 20 ɗin ka saka amini. Ka zo ka haɗa wayannan kuɗaɗen kayan renovating ɗin ɗakin tsohuwarka, kuma ka zo ka ce fa anna yustajaba lahu. Ta ina Allah zai amsa maka? Kana azzalumi. Ka je ka ebo kuɗin al'umma. In kana GSM abin nan ne village, kana je kana sai da kana sana'an waya, wannan ya zo ka cuce shi, wannan ya zo ka daki hancinsa, har cewa ake wai an yi kanya, an niƙa ka, an zo an niƙa ka, ka je ka niƙa mutum malam, ka ci riban 30,000, ka zo ka saya wa uwarka TV, mahaifiyarka, ka saya mata kafet. Fa anna yustajaba lahu, ta ina kake zamana Allah zai amsa maka? Ba kuɗin halal ba ne. Ka nemo kuɗin halal in kana so Allah ya karɓa. Saboda haka yayan uwa, daina yaudaran ku, a gaya muku gaskiya kawai. Duk wanda zai tashi ya tsaftace hanyar neman sa, ya je ya tsaftace. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma ka daina yaudaran kanka. Wallahi in baka ba malaman yan sari, wallahi malaman yan sari za su sarar da kai. Bari in gaya ma gaskiya. Aya za na ce maka, a ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Annabi bai san ba a shiga tsakanin Allah da bawa ba ne ya ce ya faɗi wannan maganar? Fa annabi sajaba lahu. A annabi bai sani ba ne. To nahika kuma an malaman bid'a su sai su fito, ai akwai wata karuwa ta shayar da wani kare, ai ya zo ta shayar da shi da kwabashi ɗinta, Allah ya yafe mata. Okay, to kawo inda annabi ya ce tunda aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci. Kawo. A ka kawo mana. A ina annabi ya ce da aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci? Ɗaya kenan. Abu na biyu, waye ya ce maka ta ba wa karen ruwa ne kuɗin? To su zo su gina musu masallaci, su zo su ba da kuɗin sadaka. Gurɓatattun malamai kenan, lalatattu. Za a iya kawo kuɗin sadaka. Eh, ƙasa ta rikici, a biya mana kuɗin umra, mutum 100 mu tafi umra. Eh, ƙasa ta rikice, za a je a yi addu'a. Ana ta kwasan kuɗin al'umma, ana waso su da kuɗin al'umma, kana magana a je a yi addu'a. Mutane sun zaɓe shi, a je a masa addu'a ne? Akwai wani gwamnan da aka zaɓa don a kwashi malamai a je a sunan ga masa addu'a a Kaba ne? A kuɗin al'umma ne, a gina wa mutane al'umma kawai, a gina su.
Wannan shine kawai. Jama'a suna fama yawa, ƙasa ta rikice, ba wani abu da ke tafiya daidai, babu shi a ƙasar na mana ta kowane ɓangare. Yawa, muna magana da wani ba Allah ya ce ta kowa fa a wargaje ki, in dai a ƙasar nan ne, ba wani ɓangaren da baya wargaje. Nace ƙwarai da gaske, kuma babu ɓangaren da ba a tabawa. Kwanan nan sojoji kaga aka taba su, general, tsohon general aka mene, aka kashe shi a hannun 'yan iskan gari, 'yan jagaliya, 'yan kidnapping suka kashe shi. Yawa, na yi kan police da ake rasa rayukansu ga sunan bila adadin, sai dai Allah ya kiyaye. Shine to ba wani abin da yake tafiya daidai. Saboda haka wallahi malam, kana nisan aljanna, wallahi kana so Allah ya karɓi aikinka, yi ƙoƙari ka nemi halal. Iya katta kenan malam, ka daina yaudaran kanka. Zaka yi renovating din ɗakin mahaifiyarka, nemo kuɗin halal. Zaka sai zaka canja wa babanka mashin, yi ƙoƙari ka nemo da halal. Zaka gina masallaci a unguwanku, yi ƙoƙari ka nemo halal. An gane? Yawa, wannan shine gaskiyar magana kawai. Kar ka tsaya kana yaudaran kanka kawai, ka bata kanka lokaci, yan sari za su sarar da kai. Wannan shine. Na a'a, da ba ni so ku buɗe ƙofar tambayar na malam, ku bari mu kai karatun mu. Ita karuwan da abin nan, karuwan da suke ce ai Allah ya yafe mata, da kuɗin karuwanci ne ta sai ruwan ta ba wa karen ya sha, Allah ya yafe mata. Good, wannan abin da ne, good question wannan. Alahida karuwan wai tambaya ne aka ce a muku malamai yan sari yan bid'a da kuke halatta wa mata su je su yi karuwanci su nemo muku kuɗi su zo su gina masallaci. Shin ita wannan karuwan da ta zo ta jikin rijiya, shin da kuɗin karuwanci ta sayi ruwan rijiyan ta bashi, ko kuma ruwan na Allah ne? Rijiyan na waye? Rijiyan na Allah ne, kuma bata yi da niyan wannan ya zame mata garkuwa akan karuwancinta ba. A'a, da ta yi da niyan wannan ya zame mata garkuwa akan karuwanci ne, da ta tashi aiki. Saboda haka karuwai da masu zaman kansu da ƴan da mawaka masu tallan jiki da sauransu da fasikai na TikTok da sauransu, kina son ki aikin alkhairi, yi ƙoƙari ki nemo halal ki aiki da shi. Na faɗa alal kasratil kasira, na sake faɗa kan cewa in dai ta samu wani kuɗi a gefe wanda ba na wannan kuɗin ba ne, to Allah madaukakin sarki zai iya karɓan aikinta. Misali, aka zo aka raba gado a gidansu, sai aka bata kuɗinta na gado, ta saida gidan gado da take da shi, ta samu gida a cikin dukiyan babanta, ta sayar miliyan 10, sai ta gina masallaci na miliyan 5. Kaga ba kuɗin nanaye ba ne wannan, ba kuɗin karuwanci ba ne, ba kuɗin daduranci ba ne, ba kuɗin zaman kai ba ne, ba kuɗin waƙa ba ne. Ya wato wannan Allah madaukakin sarki zai iya karɓa, saboda da kuɗin halal aka nemo. Amma duk kuɗin da aka je a waƙa da ka da mene da fim da ƙwallo da barayin gwamnati, duk suna ciki, duk tare ake da yan over estimate, yan cin haramu, duk ana tare da yan kasuwa marasa imani, masu kasuwanci na mene, wanda suke daura kasuwancin su akan riba da haramun, duk Allah bai bukatan wannan abu. Yawa, ka dai a yabe ka anguwa ka yi aiki. Yawa, an ji wannan? Allah ya sa mu gane. Amma ba za mu gushe muna faɗa ba har ƙarshen rayuwar mu, sai mun faɗa maka wannan. Ka je ka nemo kuɗin halal kana so Allah ya karɓa. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce duk waɗannan abubuwan idan mutane suka tashi, wa basarahu ila samai, mutun yakan daga kansa zuwa sama ya roki Allah, limarifatin billahi annahu fawqahum, domin sun riga sun san Allah yana menene, yana sama da su, yana sama da su. Shine na magana wancan da hadisi da muka karanta, ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama. Zaka ce Allah ba zai amsa masa ba saboda yana cin haramu. Allah ya samu gane. Bal haka kasiru min almutakallimin, da yawa daga cikin falasifa sun yi kaito min ahli isbat, cikin masu tabbatarwa, ijma'ul khalaiqi ala isbatil uluwi, malamai sun yi ijma'i akan tabbatuwar Allah na sama. Misal Abdullahi ibn Kullab, Abdullahi ibn Kullab faqad qala ba'da an zakara hadisul jariya, ya faɗa bayan ya ambaci hadisin matan nan da manzo Allah ya ce atika fa innaha mu'mina. Daga tambaye ta aina Allah, ta ce Allahu fi sama, Allah na sama. Annabi ya ce yanta ta, ita mu'mina ce. Yace kaifa wa qad wala aw wala wa akid, ya ce kaifa, ta yaya, wa Okay, ya ce kaifa wa qad gharasa fi bunyatil fitra. Ta yaya hakan ba zai faru ba tunda an riga an dasa a cikin mi fitra na ɗan adam cewa Allah na sama? Wa ma'arif al-adamiyyin, da kuma ilimi da sani irin na ɗan adam, min zalika ma la shay'a abyanu minhu wala awkad, babu wani abu da yake bayyana a fili da karfafe fiye da Allah na sama. Li'annaka la tas'al ahadan minan nas, domin kai babu wani mutum da zaka tambaya ainihu akan haka, arabiyan, balarabe ne, wala ajamiyan, ko baki, ko kuma duk wanda ba balarabe ba shine ajami. Bature ajami ne, ba Indiya ba ajami ne, an gane? Duk wannan ajamawa ne. Haka Bahaushe menene? Ba ajami ne. Wala mu'minan, ba wani mumini, wala kafiran, ko kafiri, fa taqulu, kace masa aina rabbuka, ina ubangijinka, illa qala fi samai, face ya ce sai a sama. Ai tsakaninmu da kristoci ma ba ma da bambancin fahimta akan Allah na sama, dan sun yadda Annabi Isa mene kuma zai mene, zai dawo. An gane? Yace in afsaha aw auma abiyadihi, in ya gane zai maka magana akan cewa Allah na sama, in bayi magana kuma zai magana mene, ima'i da hannunsa. Aw ashara bi fitrihi, ko kuma fitrarsa sai ta gwada maka Allah sama yake. In kana la yafsahu la yushiru ila ghairi zalika min ardin, in ya kasance baya fahimta kuma ba zai maka iya ishara da wato ainihin ƙasa ba, wala sahala, kuma ba zai maka, in ya kasance baya fahimta to ba zai maka ishara da ƙasa ba, wala sahala, ba zai maka ishara zuwa ga wani waje ba, wala jabala, ba zai maka ishara, sala shine filin waje, wala jabala, ba zai maka ishara zuwa ga ina ba, zuwa ga dutse ba. Wala ra'ayna ahadan da'iyan, ba mu taba ganin wani yana kira illa rafi'an yadayhi ila samai, face sai yana daga hannunsa zuwa sama ne. Ba mu taba ganin wani yana ce ya rabbi yana haka ba, ya rabbi, ya rabbi ba. A me yake yi? Ya rabbi, ya rabbi, yawa. Aha, kaga haka fidar ɗan adam yake. Allah ya samu gane. Ila sama'i. Yace wala wajanna ahadan ghayral jahamiyya, ba mu taba samun wani in banda jahamawa ba wanda 'yan dariƙa suka ranto aqidar su, yus'alu an rabbihi fa yaqulu, zai tambayi ubangijinsa kuma sai ce fi kulli makanin kama yaqulu, ya ce wai ubangijin na ko ina. Wa hum yad'una annahum afdalun nasi kulluhum, kuma gashi suna idayi su sun fi kowa. Fatahat quluhum, fatahatil uqul, sai hankalinsu ya gushe, suka zama mahaukata. Wa saqatatil akhbar, kuma sannan wato ainihin suka yi jifa da labarurruka da aka suka samu na magabata da kuma maganganun Annabi. Wa ta da Jaham wa hada huwa 50 rajulan ma'ahu, sai aka samu wato ainihin wai suna ganin wai cewa Jaham shi kadai ne wanda ya shirya tare da mutum 50 tare da shi. Na'uzu billahi min mudillatil fitan. Malai ce muna neman tsarin Allah daga sharrin bata. Kaman guguwan mai ta tsine ne yanzu da ta taso. Ai akwai yan boko da take ta kwasa saboda sun yi imani da tsubbu. Zaka je mutum zai je a masa tsubbu, yana ganin wannan tsubbun wani menene, wani kayan gabar ne. Wani ya ce wai saboda nutsuwansu. Ina dan mai ta tsine ga nutsuwansa? Ka gaya mun wata wa'azi ne na nutsuwa wanda suke yi. Me wa'azin nutsuwa da suke yi din? Dan gungu duk tsofin cikin su babu wanda baya kutuntu mota. Eh, babu shi. Eh, da mun so za mu masa na yara. Ya ci mutuncin Imam al-Akhdari. Bari duba in ga in abin na kusa, ya kamata mu dan tarwatsi shi kafin mu wuce. Eh, tunda bai kama girman sa ba. Eh, tunda bai kama girman sa ba, to ya kamata shi ma a dan ƙarshe shi, ko ba haka ba? Eh, bari in gani, Allah ya sa in ga abin nan. Zagin Imamul, zagin Ahalari da su Izziya yayi da su Risala gaba ɗaya hada ya zage su. Wai kuma sai a zo dan mutane ba su da hankali, wasu suna magana wai ba kawai su ne suke, wai su ne wai suke, wai su ne wai suke wa'azi wai na mene, wai na nutsuwa. Ina dan mai tatsi ne ga nutsuwansa fi sabilillahi mala? A ina ya ga nutsuwarsa? A ina ya ga nutsuwarsa? Kaga abin yayi nisa ne. A ina dan mai tatsi ne ga nutsuwarsa? Kuma wa zai nitsar? Wai har magana fa yake yi ce dan kaza kazan shi mai Ahalarin, saboda su ba ruwansu da wani maganan Ahalari da Ishmawi da Izziya da Risala, duk wannan ba ruwan shi da su. Wai ku ta shafa wannan.
Allah ya sawake malam. Wayannan mutane, wayannan mutane malam. Allah ya sawake kawai. To wai kuma ni abin da yake bani mamaki malam shine, yaya za a yi mutum da hankalinsa da tunaninsa da komi wai ya ruɗu da ɗan Maitatsine ne ka? Eh? Ta yaya za a yi ka ruɗu da ɗan Maitatsine? Ta wace hanya? Ɗan Maitatsine dai malam. Idan yana ga yayi nisa ne fa. Amma na so in dan sa muku, dan mutane da yawa suna ruɗuwa da su ne, a ce a cikin su akwai dattijai, akwai su suna mutunta mutane. Kaji yanda yake bankamo ashar wasu Imamul Akhdari. Wallahi mala, shine mutuncin? In ba din Allah ya sa dai in ga bidiyon nan. Amma barnan sun ta yi yawa wallahi tallahi malam. Abun yayi yawa. Bari kawai ina ga in na samu za mu yi playing ɗinsa ko da a karatu na gaba insha Allah. Yawwa, to alhamdulillah na gani. Yawwa, gashi nan. Ina so ne masu ruɗuwa, bari ka ji. Bari ka ji.
Domin kafin shi da kawaidin dun ubansa.
Kaji?
Kafin ya rubuta kawaidin na ya sallah. A waya ita ta kare. To mai adarin dun ubansa shi a ina ya ga sallah kafin ya rubuta?
Kaji? Eh.
To mai ishmawin dun ubansa Misira kafin ya rubuta a ina ya ga sallah?
Kaji? Dukansu sai da ya zage su. Wai wannan fa shine dattijo mafi girma a cikin wa? A cikin yan Kalakato ba wanda yake sama da shi, shine ainihin ra'isul a'la nasu. Aje yana zage ce shi alarin dan kazansa. To kai ma dan to amma dai bari mai alari da kake zagin sa, ai mai alari ya fi ka yawa. Amma saboda rashin mutunci, wai dan gungu ne zai fito ya ce wai mai ahalari dan kazansa, mai ishmawin dan kazansa.
Domin kafin shi mai kawaidin
Kaji? Yawa, gashi nan.
Kafin ya rubuta kawaidin a ina ya ga sallah?
Gashi zai je.
To mai adarin dun ubansa ina ya ga sallan kafin ya rubuta?
Kaji?
To mai ishmawin dun ubansa Misira kafin ya rubuta a ina ya ga sallah?
Kaji?
Ko ka daina jin tsoron su ko kai?
Eh, to mun ji baka jin tsoron su. To kai ma dan gungu kafin a haife ka dan ina aka samu addini Maitatsine kafin a haife ka dan abin nan ɗinka? Eh, idan ya kasance su imamul su masu Ishimawi, mai Ishimawi da Izziya ba su da mutuncin da ya kamata ka mutunta su, to kai ta ina za a mutunta ka? To da wayannan ne fa ake ruɗuwa. Wannan shine dattijo mai ra'asul a'ala, ra'isul a'ala, shine ra'isul a'ala a wajen su. Kaje yanda yake zagin Imamul Akhdari, kaje yanda yake zagin mai Ishimawi, kaje yanda yake zagin mai Risala, dukkan su. Wai yana ce musu wai dan ubansu kafin su zo, wai aina suka koyi sallah. To kai dan kafin a haifi aina ake sallah da? Eh, kai kafin a haifi tsohon ka da mutane ba sa sallah ne? A sai yanzu tukunna ka zo ka ce wai mutane wai dan me, wai wane ne kafin a haifi wane wai da ba a sallah ne? To uban madumar wa ne kafin a haifi ubansa shi ba a sallah ne da? Mai gidanka kenan. Mutane ne ba su da mutunci malam ko kaɗan. To wai irin waɗannan wai su ne za a zo a ruɗe kawai cewa Ahlus sunna sun samu matsala, ka bi waɗannan a jikinsu shiriya yake. Aina Allah ya kabata kana ruwa jagwab, Allah ya sawake. To ka gani, to shine malai yake cewa na'uzu billahi min mudillatil fitan, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin fitintunu. Ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin fitintunu, ma zahara minha wa ma batan, wanda ya bayyana fili da wanda yake ɓoye. Wallahi sharrin yan Kalakato ba ƙaramin sharri ba ne. Yawa, Allah ya tsare mana imanin mu. Qala Abul Hasan Ashari, Abul Hasan Ashari yana fada cewa ra'ayna Almuslimina jami'an, ya ce mun ga musulmai gaba ɗayan su, yarfa'una aydiyahum idza du'u, wato ainihin nahwa sama, ko iza da'u nahwa sama. Mun ga musulmai gaba ɗayan su idan suka tashi yin addu'a sukan ɗaga hannunsu gaba ɗaya zuwa sama. Lian Allah mustawin alal arshi, domin Allah ya daidaita kan al'arshi. Kaga ai case close ko? Malai ce wal Baqilani aidan lahu nususun kathira, yana da nasosi da yawa da ya kawo kan wannan haula hadal ma'ana, kan wannan ma'ana. Wa mimma qala fi kitab at-tamhid, yana shi abin da ya kawo cikin kitab at-tamhid, babun wa halillah fi kulli makan, ya ce babi ne da yake magana kan shin Allah yana ko ina ne. Kile ce ma'adallah, tsarki ya tabbata ga Allah, bal huwa mustawin alal arshi, Allah ya daidaita kan al'arshi ne, kama akhbara fi kitabi, kama yanda ya ba da labari a littafinsa. Summa zakara dalilul ijma', sannan sai ambaci dalili na ijma'i, wa kale ce walau kana fi kulli makanin, da a ce Allah yana ko ina ne, la sahha an yargaba ilaihi nahwa al-ard. Da ya kamata a ce ta ko ta ina ta faɗin duniya kowanne suna ta kwadaituwa zuwa gabina, zuwa gare shi da son ganin sa. Wa ila wara'i zuhurina, kuma da same shi a bayan mu wata rana, wa an aymanina, ko a daman mu, wa shama'ilina, da bayan da hagun mu. Wa hadha ma ajma al-muslimuna ala khilafihi wa taqti'ati qa'ilihi. Wannan kuma wato ainihin gaba ɗaya musulmai sun ijma'i akan wannan maganan, sabanin sa shine daidai, kuma kuskure ne ga waɗanda suka faɗa. Wala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah yaqul, ya ce wa kalamuhu ya'ni al-Baqilani wa kalamu ghairi Imam al-Baqilani, da shi da maganarsa da maganan waninsa, min al-mutakallimin, daga cikin malamai falasifa, fi wato ainihin fi misli hadha al-bab, wannan babi, kasir liman yatlubu, yana da yawa ga wanda yake nema. Wa in kunna mustagnina bil kitabi was sunna, koda ko mu mun wadata da abin da ya zo a cikin Qur'ani da hadisi, wa asar salaf, da kuma maganganun wani magabata, an kulli kalamin, akan kowane magana. Wa amma asaru salaf, amma maganganun magabata, wa aqwalihim, da batutuwansu, fa hiya kathiratun jiddan, yana da yawa sosai. Qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i rahimahullah ya ce kunna wattabi'una mutawafiruna naqul, ce mun kasance da mu da tabi'ai gaba ɗayan mu masu yawa muna cewa inna Allah ta'ala zakarahu, lalle Allah madaukakin sarki ya ambata, fauqa arshihi, yana saman al'arshin sa, wa nu'minu bima waradat fihi sunna min sifatihi, mu mun yadda da duk abin da ya tabbata a cikin sunna daga cikin siffofin Allah. Wa qala al-imam Qutayba bin Sa'id, ya ce hadha qaulul a'imma fil islam, wannan shine maganganun magabata na musulunci, was sunnatu wal jama'a, cikin malaman suna jama'a, na'rifu rabbuna fis sama'i sabi ala arshi, mun san Allah yana sama ta bakwai ne a cikin al'arshin sa. Wa qala Abu Abdullah al-Qurtubi al-Maliki lamma zakara ikhtilafu an-nas, lokacin aka ambaci sabanin mutane, fi tafsir al-istiwa'i, akan maganar istiwa'in Allah, wa azhara hadhihi al-aqwal, kuma bayyana wannan maganganu, ma tazaharat alaihi al-aya, abubuwan da ayoyi suka bayyana su, wal akhbar, da hadisai, wal fudala, da kuma maganganun magabata na ƙwarai, wal akhyar, da wanda suka fi alkhairi, anna Allah ala arshi kama akhbara fi kitabi, Allah yana saman al'arshi kamar yadda ya faɗa littafin sa, wala lisani nabiyyi, da abin da ya faɗa cikin harshen annabinsa, bila kaifin, ba a kamantawa, ba'inin, a kusa, min jami'i khalqihi, wato ainihin ba a kamanta shi a kusa ko a nesa, min jami'i khalqi, tare da bayinsa. Haza jumlatu mazhab salafi salih fi ma naqala anhum as-siqat, wannan shine mazhaban magabatan mu na ƙwarai cikin abin da suka nakaltu. An gane? Wa haka Abu Zur'a ya hikaito, wa Abu Hatim, wato ainihin Ar-Razayan, da Abu Hatim Ar-Razayan, mazhab Ahlus sunna sun hikaito mazhab na matafiyan Ahlus sunna, wa ma adraka, wato ainihin alaihi ulama, da abin da malamai suka riska, min jami'il absar, daga dukkanin garuruwa. Faqala, suka ce adrakana ulama, mun samu malamai, fi jami'il absar, a dukkanin garuruwa. Fakana min mazhabihim, fa zakaru jumalan min aqaid salaf, yana cikin wato ainihin matafiyarsu suka ambaci kuma wato ainihin aqidar salaf. Sun makala, suka ce wa anna Allah azza wa jalla ala arshihi ba'inu min khalqihi, lalle Allah madaukakin sarki ya daidaita akan arshinsa kuma baya kama da halittunsa, kama wasafa nafsahu fi kitabihi wa ala lisanin rasuli sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya siffanta kansa wato ainihin akan harshen annabinsa, bila kaifin, ba a kamanta yadda yake, wa hada bi kulli shay'in ilma, yake wai komai da ilimin sa, laysa kamithlihi shay'un, baya kama da kowa, huwa sami'u, shine mai ji, albasir, mai gani. Wa qala Abu Nasr Ubaidullah ibn Sa'id as-Sijistani, ya ce a'immatuna ka Sufyan ath-Thawri, Magabatan mu kamar irin su Sufyan sauri wa ainihin wa Malik da Malik wa Sufyan ibn Uyayna wa Hammad ibn Salma wa zakara ghayruhum muttafiquna ala anna Allah subhanahu bi zatihi fawqa al-arsh. Lalle Allah yana saman al'arshi da zatinsa, wa anna ilmahu bi kulli makan, ilimin sa na ko ina ne, wa annahu yara yawmal qiyamati bil absari fawqa al-arsh. Ya Allah za a gan shi da ido a saman al'arshi, amma sai an je lahira, amma a nan duniya ba a ganin Allah. Wa qala ce Abu Usman As-Sabuni rahimahullah ya ce wa ya'taqidu ashabul hadis, magabatan mu sun yi itikadi, wa yashaduna, suna ba da shaida, anna Allah, kuma sun shaida anna Allah subhanahu fawqa sab'i samawat, Allah yana saman sammai bakwai, ala arshi, akan al'arshin sa, mustawin, ya daidaita, kama nataka bihi kitabu, kama yadda littafin sai fada, fi qaulihi azza wa jal, faɗin sa Allah madaukakin sauƙi, fi suratul Araf: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle ubangijin ku shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da kasai bakwai, fi sittati ayyami, a cikin kwanaki 6, summa sawa ala arshi, ne daidaita kan al'arshi. Wa zakara ba'd an-nusus, ya ambaci wasu nasosi na daban. Sai ya ce sun maƙala, sai ya ce wa ulama'ul umma, malamai na wannan al'umman, wa ayanil a'imma min as-salaf, da kuma jagorori daga cikin magabata, rahimakumullah, Allah ya musu, lam yahtalifu fi anna Allah ta'ala ala arshihi, ba su yi saɓani akan Allah yana kan al'arshin sa ba, wa arshihi fawqa samawati, kuma al'arshin sa yana saman sama, yana saman, yana wato ina ne, sama ne. Wal aqwalu anhum kaseera, wallahu almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Wallahi ya ce maganganu akan wannan suna da yawa, babu tsimi babu dabara sai a wajen Allah wanda yake maɗaukaki. An gane wannan? Wannan kenan. Salisan, na uku, dilalatul aqli ala al-uluwi wa zalika min wujuhi. Dalilai da take nuni na hankali akan cewa Allah yana sama da mutane akan fuskoki kaman guda uku. Fuska ta farko ko huɗu: anna Allah ta'ala khalaqa hadha al-kawn, Allah shine halicci wannan duniya, ba da allam yakun, a lokacin da ba da babu ita. Fala yakhlu, dole abun ba zai fita ba. Imma ay yakuna khalquhu fi nafsihi, imma ay yakuna khalaqahu fi nafsihi, ko dai ya kasance ya halicci abun da kansa ne, au kharijan an nafsi, ko kuma ya halicci abun daga wajen kansa. Wal awwal batilun, wannan magana na farko lalatacce ne, bil ittifaq, lanahu yalzamu ay yakuna mahallan lima la yaliqu zikruhu, domin hakan zai tabbatar da a jingina wa Allah kan abin da bai dace da shi ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka kan haka. Wa haka zal qawlu bi annahu khalaqahu kharijan anhu, haka ma magana kan cewa in aka ce Allah ya halicci wannan duniyar ne a wajensa, summa dakala fi, sa'an nan ya shiga ciki, wannan ma bai dace da Allah ba. Fa haza batil mahalun aidan, dama wannan ma shi ma ba zai yiwu ba. Ta'ala an yahilla fi khalqihi, Allah ya ɗaukaka ya kasance a cikin halittarsa. To yaya zai kasance? Da babu saman babu kasan, sai daga baya zo yi ta. To dole akwai inda yake kenan kafin wannan. To yaya, ina ne yake din? Ba ruwanka, bai faɗa ba. Kun fahimta? Yawa. Wa hazihi wallati qablaha la niza'a fihi ma bainal muslimaini, da wancan da wannan babu saɓani a tsakanin mene musulmai. Fa baqiya annahu kharijan an nafsihi, dole ya kasance Allah ba yana cikin kansa ba ne, fa yakunu munfasilan, ballantana ya zama ya rabu da abu. Fa ta'ayyanatil mubayana, sai ya kasance to Allah yana tsakani. Wa hadha huwa al-haqq, wannan shine gaskiya. Allah yana tsakani. Kace menene ma'anan Allah na tsakani? Allah ya daidaita kan al'arshi. Al'arshin take ɗauke da Allah, ko shi yake ɗauke da ita, ko tafi sama, ko sama tafi al'arshin, wannan ba ruwanka. Ka bari sai ka je lahira, in ka shiga aljanna, in kana da tambaya ka yi wa Allah wannan. An fahimta? Amma yanzu limitation na kwakwalwanka an sa masa iyaka, wala ba za ka gane ba. An fahimci wannan? Yawa, kar ka matsa wa kanka. Alwajhu sani anna kulla amrayni, kowanne daga cikin wa'annan al'amura, mutaqabilai ne, suna kama da zuwa. Idza kana ahaduhuma sifatu kamali, idan ɗaya siffa ce ta cika, wal akhar sifatu naqsin, to ɗayan kuma siffa ce ta mene? Ta naqasu. Wa inna Allah subhanahu yusifu bil kamali, Allah na sifanta shi da kamala ce, minhuma duna naqsi, ba a sifanta shi da naqasu. Walihaza lamma taqabala al hayatu wal maut, shi yasa lokacin da rayuwa da mutuwa suka hadu, wasafa bil hayati, sai Allah ya sifanta kansa da rayuwa, duna al maut, ba tare da mutuwa ba. To haka lokacin da aka wato ainihin halittan sama kafin ita, da kuma wato ainihin halittan al'arshi daga baya kafin nan, sai Allah ya zaɓi yana ya daidaita a inda ya cancanta da shi, amma bai faɗa ba. Daga baya bayan ya halicci al'arshin fa, sai mana bayani akan ya halicci me al'arshinsa kuma ya daidaita akan ta. Shikenan, maganan ya kare. Sai ce wa haka zal ilmu, haka ilimi, wal qudra, da iko, wal kalamu, da magana, sai Allah ya sifanta kansa da shi. Falamma taqabalatil mubayana lil a Wato ainihin lil alam, lokacin da ya zamana Allah ya siffanta kansa da yana tsakani na duniya, wal mudakhalati, da kuma shiga cikin wannan halittar da yayi, lahu, gare shi, wasafa bil mubayana. Da aka samu ga duniya, ga halittar duniya, ga kuma abin da ya halitta ya shiga cikin sa, sai Allah ya siffantu da daidaituwansa kawai. Sai ya zama bayi can bayi nan ya daidaita. Ya daidaiton yake ba ruwanka. Dunal mudakhala, kar ka shiga da shi cikin halitta, ka bar shi kawai ya daidaita, shikenan, ka bar shi haka. Wa idza kanat al mubayana tastalzimu uluwuhu ala al alam aw sufuluhu anhu, in ya kasance daidaitonsa yana nuni akan daukakansa a wannan duniyan, in kuma sama ne yana gwada yayi sama da ita, ita ma in kasa ne kai yana gwada yayi ne yayi sama da ita, to sai ya zamana daidaiton kawai shi tafi cancanta da shi. Wa taqabala al-ulu, sai ya zamana ya dace da menene? Ɗaukaka, wa suflu, da kuma wato ainihin sama da ƙasa, yayi ɗaukaka da sama, saman kuma ya daidaita akan ta, shine magana. Wasafa bil uluwi duna al sufuli, sai Allah ya mene? Ya siffantu da ɗaukaka, bai siffantu da kasantaka ba. Wa iza kana mubayanan lil alam, in wannan ya kasance shine tsaka, shine daidaito na wannan duniya, kana min lawazimi mubayana ay yakuna fawqa al alam. To abin da yafi zama shine Allah ya zama ya daidaita a saman wannan ina, wannan duniyan gaba ɗayanta. Walamma kana lu sifatu kamal, lokacin da ya zama ɗaukaka siffa ce ta mene? Ta daidaitowa Allah, kana zalika min lawazimi zati, sai akan ya zama ya lizimci zatin Allah. Fala yakunu ma wujudil alam illa aliyan alaihi darura, baya yiwuwa ka siffanta shi da yana ƙasa a nan, sai dai ka siffanta shi da yana sama da nan. An gane wannan kenan. Gane wannan maganganu, akwai falsafa a cikin sa, yasa ka ji maganan ayi gaba a dawo baya. An gane? To amma dai me yake so isar mana shine daidaiton Allah. Kafin al'arshi Allah ya daidaita. Akan me daidaita? Ba ruwanka, bai faɗa ba. Bayan yayi al'arshin fa, wa kana arshu alal ma, to yanzu ya daidaita akan al'arshi, shikenan. An gane wannan? Wannan kenan. Alwajhu salis annahu idza sabata anna al'alam kurri, idan ya tabbata cewa wannan duniyan tana nan ne kaman ƙwallo, anna Allah la budda an yakuna mubayanan li khalqihi, to dole ne Allah ya zama yana sama da mene? Yana sama da bayinsa, kuma ya daidaita akan su, a saman, ya daidaita a saman wannan duniya din. Wal uluwul mutlaq fawqa al qurra, ɗaukaka mafi girma, to dole zama yana saman wannan universal din. An gane? Fa yalzamu an yakuna fil uluwi, to saboda haka sai ya lizimci daukakuwarsa da daidaitonsa. Alwajhu rabi, fuska na huɗu, anna kaunahu ta'ala la dakhil al alam, shi Allah madaukakin sarki kasantuwansa ba yana cikin wannan mene, wannan universal global din ba ne, ya daidaita ne a inda ya dace da shi. Wala kharijahu, kuma ba yana wajenta ba ne, yana ina ne? Ya daidaita kawai. Yaqtadi nafi wujudihi bil kulliya, to wannan yana kore samuwarsa cikin wannan duniyan na bai ɗaya, lanahu ghairu maqulin, saboda ba zai yiwu hankali ya kama ba. Fa yakunu mawjudan imma dakhilahu wa imma kharijahu, to sai ya kasance mutum zai koma, shin yana ganin Allah na cikin wannan duniyar ne ko yana wajen duniyar ne? Wal awwal batil, na farko lalatacce ne. Fa ta'ayyana sani, to dole kaga ya zama yana ina? Yana wajen, amma wajen a ina? To fa lazimatil mubayana, daidaiton a sama sai ya daidaita. An gane? Saraka kuskure ne ka gwada cewa Allah yana cikin wannan duniyar ne a mene, wannan universal global din akan ta yake kai tsaye. Ai yar ƙwallo ce, ba tafi ƙwallo ba haka. An gane? Yawa. To amma a ina yake? Ya daidaita. To idan ka ce yana wannan duniyar ne da muke rayuwa, to duniyar ma kuma ya daidaita. Sai wata duniya? Jupiter ko sai mene? Sai Saturn, ita kuma ya take? Kaga wannan tabbatar maka da cewa ya daidaita dunna sama da su ne. Yana saukowa wannan duniyar da muke ciki, eh, yana saukowa saukan da ya dace da shi. Wannan kuma. Na'am.
Kuma fa taurari ne fa yadda suke waƙa a cikin sama.
Sosai.
Saman ma taurarin da suke cikin sama sun ninka wannan duniyar su triliyan ɗin da ma da har yanzu an ga
Na'am. An kasa ganewa. Duniyar tauraro ma kawai tafi kusan wannan universal global ɗin namu.
Tauraro ɗaya ma kawai.
To ka gani? To saboda haka kaga kenan ashe Allah madaukakin sarki ba yana cikin su ba ne, yana ya ɗaukaka ne akan su. Shi yasa ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa din. Yana kan, ya ɗaukaka akan Jupiter, ya ɗaukaka akan Mars, ya ɗaukaka akan Saturn, ya ɗaukaka akan mene?
Akan me? Uranus. Sannan ya ɗaukaka akan me? Neptune. Ya ɗaukaka akan me kuma? Pluton. Ya ɗaukaka akan me? Akan me? Venus. Ya ɗaukaka akan me? Mercury. Ya ɗaukaka akan me? Sun ce tara ne ai yanzu. Bincike an yi research, an samo na tara ai. Sai H da muke ciki. To duka ya ɗaukaka akan su. Ba wai su ne suke ɗaukaka akan Allah ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ina fatan kun gane ai. Duka Allah yana sama da su. Wannan wanda muke rayuwa cikin ta ita ce ma karama kaga. To ta ina ta isa ta ɗauki Allah? Bata isa ba. Ya daidaita akan al'arshi. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ba ku kadai da kuke rayuwa, ta iya yiwa ko su halittu a Jupiter, akwai su a Saturn, ta iya yiwa haka, akwai su a Mars ko ta iya yiwa haka, amma baka san su ba yanzu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Wai ko duk wannan lissafin fa, idan ka dawo da miliyoyin suke girman tauraro ɗaya ba.
Eh. Ba su kai girman tauraro guda ɗaya ba, duk lissafin da ake yi.
Kuma ga triliyoyin taurari wanda
Sosai, ga sunan. To saboda haka kaga Allah Allah ne. Shi yasa mala in baka karanci tauhidi ba, ka san waye Allah ba. Geographers da astronomers da ya kamata ne in suka karanci tauhidi su ƙara imani. Shi yasa wanda Allah ya buɗe zuciyarsa cikin wayannan masu bincike, geographers da sauransu, akan wayi gari ne sai mutum ya zo ya imani daga baya. Eh, sai kaga alhamdulillah, sai mutum Allah ya buɗe zuciyarsa sai ya imani da Allah. An gane wannan? Saboda haka ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki Allah Allah ne. Duka shi yayi wayannan abubuwa, shi yayi su, yayi rana, yayi wata, yayi duniyar da muke ciki din, duka shi yayi su. Iya wanda ka sani fa kenan, iya wanda ka sani kenan. Saboda haka muna roƙo Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga mu dakata kan muka tashi sai mu tashi rabi'an dilalatul fitra, hujjoji na halitta da suke gwada Allah na ina, Allah yana sama. Yawa malam, karatun tauhidi akwai daɗi wallahi malam. Asali zai dinga kusanto maka da Allah, kana gani kawai mene a kurkusa malam. Yasa hakki ne akan malamai su tashi su koya ma mutane tauhidi gaskiya. Mutane suka san tauhidi, insha Allah, kai ko ƴan bokon mu suka san madaran tauhidi, da zauna lafiya da su. Allah ya sa mu gane, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zamta ne, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na akwai mai tambaya ko mun amsa tambayan a cikin karatu? To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya datar da mu. Mun tashi wancan mun wuni da ni'ima na ruwa, kuma kamar yadda muka faɗa dama, insha Allah ta'ala, in dai ba an samu ruwa kamar da bakin ƙwarya ba yana zuwa a lokacin karatu, to ni'imar ruwa baya hana mu ni'imar karantar da tauhidi. Allah shi ya saukar da ruwan, kuma shi ya ce a shi mene ya kamata a mene a ɗau a mene a girmama shi, a ɗaukaka shi. Allahu samad. Saboda haka ni'iman ruwan sama baya kawar da ni'iman karantar da tauhidi insha Allah ta'ala. Dukkanin su ni'imomi ne. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.